Bismillahirrahmanirrahim. Ina da hujja? Kashi na huɗu. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ina da Hujja kashi na uku, mun tsaya ne a inda Inna take sanar da Malam zuwan Maman Hanif domin roƙon alfarman Kairi ta dinga taya ta aiki. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. To shi kenan Salamatu, babu komi tunda har ta shigo ta nemi alfarma. Sai Kairin ta dinga zuwa, amma ka faɗi. Da zaran 6 ta yi ta sallamo ta ta dawo gida. Sam ni ban faye son irin wannan. Sam ni ban faye son irin wannan ba, saboda kin ga halin da muke ciki. Bana so yaro ya saba da shiga can fita can, yana gano wasu abubuwan. Gara ya zauna inda Allah ya ajiye sa, ya yi haƙuri da halin da duk ya tsinta kansa a ciki. Ya ƙare maganan idanunsa a kan Inna da ke sauraronsa tana gyaɗa kai, alamun zancen nasa yana shiga kunnuwanta. Ta ɗaga kai ta dube sa tana faɗin, "Haka ne malam, duk zancenka akan hanya suke. Ni ma nan sam bana so in ga yaro yana yawon maƙwabta. Musamman mu da aka san ba mu da shi, yanzu sai ka ji ana ƙananun magana a layi a ce yaranka na yawon kwaɗayi a gidaje. Allah dai ya daɗa shirya mana zuri'a da na dukkan musulmi, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Gobe in Allah ya kai mu sai ta fara shigan." Daga haka suka sauya alaƙan hirar na zuwa wani chapter daban, yayin da Ummul Kairi da ke ɗakinta ke faman zabga tilawan Alƙur'ani don yinin yau duk bata samu ta yi karatun ba. Washe gari tun misalin ƙarfe 8 Maman Hanif ta aiko almajirinta da wankin. Hakan ya sa su Inna bayan sun kammala aikace-aikacensu na gida suka duka yin wankin ba ji ba gani. Cikin ikon Allah kafin 12 ta yi sun kammala sun shanya kayan tas a igiya. Idan Kairiya ta ce bata jigata ba ta yi ƙarya, bayan ta kansa ciwo yake mata, gashi dama ba su sami yin sahur ba. Abinci bai ragu ba bare su ci, ruwa kawai suka tashi suka sha. Inna ce ta dubi Kairiya da tausayawa kafin ta furta, "Ummu, maza je ki ɗibi ruwa ki sake yin wanka ko za ki ji sauƙin galabaitar da kika yi." Kairiya ta dubi Inna tana sakin murmushin ƙarfin hali kafin ta amsa da faɗin, "To Inna, bari in tashi, ni ma dama na yi tunanin sake wankan kam. Dan na gaji sosai, wankin sun taru da yawa kam," kamar yadda ta ce. Ta ƙare maganan tana tashi tare da ɗaukan bokiti ta nufi rijiya don janyo ruwa. Inna ta bi ta da kallo ganin yadda take tafiya a hankali. Kairiya ko tana gama ɗiban ruwan banɗaki ta nufa don yin wankan ko za ta ji sauƙin gajiyan da take ji. Bayan ta fito ta nufi ɗakinta don sanya kaya a jikinta. Tana so ta ɗan kwanta ta huta kafin azuhur ta yi. Ta yi sallah ta shiga gidan Maman Hanif kamar yadda Inna ta shaida mata malam ya amince ta dinga zuwa ɗin. Doguwar rigan atamfar roba-roba ne ta saka da ya fara jin jiki. Ɗinkin free gown ne da ya mata ɗas a jiki, kalan atamfan kuma ya haske fatanta. Komai bata shafa ba kasancewan garin zafi ake yi, sai kawai ta sanya tozali tare da shafa basilin a lips ɗinta. Tana shirin yada kafaɗinta a katifa ta huta, ta jiyo ana rabka sallama. Jin muryan Inna ta amsa sallaman ya sa Kairi neman gefen katifa ta kwanta. Sai dai kamar jira ake ta kwanta, ta jiyo muryan Inna na kiranta. Sai ta tashi tana nufan hanyar fita. Ba tare da ta tsaya ɗaukan ɗan kwalinta da ke kan katifan ta ɗaura ba. Da fuskan Hajiya Saratu Kairiya ta fara cin karo. Hakan ya sa Kairi sakin murmushi tana ƙarasawa gare su. Cike da ladabi ta gaida farar matan da ke tsaye suna gaisawa da Inna a mutunce. Gefen matar ƙaramar yarinya ce da ba za ta gaza shekaru 7 ba. Hajiya Saratu ta sauke ganinta akan Kairiya. Tana amsa gaisuwanta cike da fara'a kafin ta ɗaura da faɗin, "O Kairi, ashe wanki kuka sha haka, gashi mun zo ki mana kitso. Ni da auta na Kadi, gobe sammako nake so in yi zuwa Kaduna." Kairiya ta sake sakin murmushi tana faɗin, "To Hajiya, ai sai mu muku ba damuwa." "A'a Kairi, idan har da takura kar ki cuci kanki, sai mu haƙura ita Kadin sai ta dawo gobe in haɗo ta da Saude." Hajiya Saratu ta yi magana cike da kulawa domin mace ce mai kirkin gaske. Can gaban layin su take kaɗan. Tana zuwa Kairi na mata kitso lokaci bayan lokaci. Ta dai fi sawa a kawo Kadi duk weekend. Kairi ke ma yarinyan kitso. Inna ce ta furta, "Haba dai, babu wani takura Hajiya. Dan dai ku biyu ai sai ta muku. Kan Kadi ma da ba wani yawa ne da shi ba. Kairi, maza ɗauko tabarma ki sa muku daga nan inuwa. Zai fi muku daɗin zama, yau garin dai sai godiya, rana ake sosai." Kairi ya juyawa ta yi don cika umarnin Innan yayin da Hajiya Saratu ta ji daɗin yadda za su samu kitson.
Dan ƙarfin hali kawai ita ma ta yi suka fito a ranan, don gobe da wuri Kaduna za ta wuce. Ko da Kairiya ta kawo tabarman ta shimfiɗa musu, sai Hajiya Saratun ta ce a fara yi wa Kadi kitson. Hakan ko aka yi, Kairi yana makadin kitso, ita kuma Hajiyan suna taɓa hira da Inna. Har aka gama makadin, sannan Inna ta bar wajen, ita ma ta je don ta watsa ruwa, ganin ana gab da kiran azuhur. Karfe wajen 1:30, biyu saura, Kairiya ta gama yarfawa Hajiya Saratu kitson. Ta miƙe tana karkaɗa jikinta daga gefe guda. Ita kuma Hajiya Saratu ta janyo jakanta tana zaro ₦1,000 ta aje akan kujeran da Kairi ta tashi. Tana faɗin, gashi nan Ummul Kairi ba yawa. Sai kin ga saƙo idan na dawo daga Kaduna insha Allahu. Kairiya ta duba kuɗin tana faɗin, Hajiya, kuɗin ba su yi yawa ba kuwa? Dan Allah ki rage har 1,000 haka? Hajiya Saratu ta saki murmushi. Kawaicin yarinyar da yadda suka iya riƙe talaucinsu na burge ta. Hakan yasa kullum ta zo ita kuma take ƙoƙarin ganin ta kyautata wajen biyan kuɗin kitson. Lokaci bayan lokaci kuma tana haɗo wa Kairiyan kwancen kayan ‘'yarta Zuhura da suke shekara 1 da Kairin. Ba wani yawan da ya yi Kairi, maza ɗauka, aiko a musulunci ana son isani, Allah dai ya muku albarka. Cewan Hajiya Saratu tana tashi ta saɓa jakanta, tare da kama hannun Kadi tana nufan hanyar ɗakin Inna don yi mata sallama. Kairi ta ɗaga murya tana zabga godiya cike da jin daɗin kuɗin. Tana ayyana yau za su yi buɗe baki mai kyau su adana sauran kuɗin. Bayan tafiyan Hajiyan sai ta isa ɗakin Inna ta bata kuɗin tana faɗin, Inna, kin ga har 1,000 ta bani. Ta ce kuma idan ta dawo daga Kaduna za ta aiko min saƙo. Kin ga yanzu sai ki ɗauki 500 ki sa min 200 cikin asusu tunda babu komai a ciki, a ɗan fara saka wani abu mu gani zuwa sallah me zai ɗan taru, sauran kuma sai a yi cefane da shi. Inna ta amsa kuɗin cike da jin daɗin yadda Hajiya Saratun ke ma Kairi kyaututtuka. Ta furta, ba zan ɗauki har 500 ba Kairi, sun yi yawa. Zan dai ɗauki 200 sai a cire 300 a yi cefane. Dama ina ta tunanin yadda za mu samu abin sarrafa ragowar shinkafan da ya rage mana. Kin ga sauran 500 ɗin sai a saka a asusun. To shi kenan Inna, hakan ma ya yi, bari in je in yi sallah. In zo in tafi gidan maman Hanif ɗin. Cewan Kairiya tana juyawa ta fice daga ɗakin Innan. Bayan ta yi sallah ta fito cikin hijab ɗinta har ƙasa, ta yi ma Inna sallama ta fice don zuwa gidan maman Hanif. Tun da Kairiya ta shiga gidan maman Hanif take ta faman rabka sallama amma shiru. Hakan ya sa ta neman wajen zama ta zauna cikin ɗaya daga cikin kujerun Royal Chairs ɗin da suka yi ma falon ƙawanya. Falo ne babba sosai na alfarma don ya tsari matuƙa. Kallo ɗaya za ka yi ma gidan tun daga waje ka san mai gidan mai kuɗi ne. Ƙamshin turaren ɗaki ke tashi a hankali mai tsananin sanyaya zukata. Haka ta dinga bin ko'ina da kallo tana yaba tsarin kyawun da falon ya yi. Motsi ta ji daga bayanta, hakan ya sa ta waiwaya sai idanunta ya sauka a kan Ihsan. Da alamu ta fito ne daga ɗakin mamanta. Fuskar yarinyar kawai zaka kalla ka san daga bacci ta taso. Kairiya, Umma na bacci. Ihsan ɗin ta furta tana nufota. Allah Ihsan, bacci ummanki take, gaskiya nake ta sallama na ji babu mu amsa. Ta ƙare maganan daidai lokacin da Ihsan ta iso wajenta. Sai ta saka yarinya a jikinta tana ci gaba da faɗin, kin ga yanzu je ki gani ko umman naki ta tashi, sai ki ce mata na zo gani ina jiranta a falo. Aiko Kairi yana rufe baki, Ihsan ɗin ta ruga da gudu ta koma inda ta ga ta fito. Ihsan akwai wayo da surutu sosai, ga ta kyakkyawa kamar mamanta. Ba a ɗauki lokaci ba sai gashi sun fito tare da maman Hanif ɗin. Ta ƙaraso cikin falon, fuskanta ɗauke da fara'a tana faɗin, Kairi, yi haƙuri, kin shigo muna ta shan bacci. Sai yanzu da Ihsan ta tashe ni ta ce ga ki, shi ne fa na iya saukowa daga gado, ki yi haƙuri, bari in yi sallah yanzu sai mu fito mu fara rage ayyukan. Daga haka Kairiya ta gaida ta, tana tambayan ta Hanif. Ta ce gayi can yana bacci bai tashi ba. Nan ta bar Ihsan tana zuba ma Kairi hira, ita kuma ta shige don yin sallah. Sallaman baban Hanif ya sa Kairi ya ɗaga kai. Ta kai dubanta ga ƙofar shigowa tana mai amsa sallaman. Ihsan ta ruga wajensa tana masa oyoyo. Ya ɗauke ta yana manna mata kiss a kumatu kafin ya aje ta yana nufowa cikin falon. Kairiya ta zamo kaɗan daga kujerar da take ta gaida shi cike da girmamawa. Ya amsa idanuwansa a kanta kafin ya dubi Ihsan yana faɗi. Ihsan, ina umun naki? Ta ce za ta yi sallah ne. Kaga yanzu Anti Kairi ta zo amma ba kitso za ta yi min ba ko Abba? Sai ya kai hannu yana shafa kitson da ke kan Ihsan ɗin, tare da satan kallon Kairiya da sam hankalinta ba shi a kansu, ya furta.
Baby, ai kin ga akwai kitso a kanki yanzu. Ba maganar kitso yanzu, dama ita ce ke miki kitson da ake cewa kuka kike idan an je yi? Ya ƙare maganan har ila yau idanunsa na duban inda Kairi yake zaune. Kafin Isan ta yi magana sai ga maman Hanif ta fito ta nufi inda baban Hanif ɗin suke a tsaye tana masa sannu da zuwa. Ya amsa mata da kulawa kafin ta ɗaura da faɗin, "Baban Isan, ga Kairiya wacce na ce maka za ta dinga taya ni aikin azumin nan." "Ok to, Allah ya taimaka, 'yar wajen Malam Lawal maƙwabcinmu ko?" Ya yi magana idanunsa akan matar tasa. Maman Hanif ɗin ta gyaɗa kai tana ba shi tabbacin eh, hakan ne. Daga haka ya ja hannun Isan suka nufi ɗakinsa, ita kuma maman Hanif ta gayyaci Kairiya zuwa kicin don fara aiki. Da firan dankali suka fara, wanda daga baya ta sakarwa Kairi firan, ta koma gyara vegetables da za ta yi amfani da shi. Duk abin da take, Kairiya idanunta na kai tana kula da komai. Bayan ta gama firan sai maman Hanif ta sa ta wankin wake. Bayan ta gama wankin waken sai ta saka ta ɗauraye zoɓo da za ta dafa. Komi Kairi yana yin sa cikin zafin nama. San dama ita ba ta da ƙiuyan aiki. Bayan ta ɗauraye zoɓon sai maman Hanif ta nuna mata abarba da kankana da cucumber, ta ce ta yanka za ta yi amfani da su cikin zoɓa. Duk Kairiya ta yi yadda aka sata, tana ayyana wannan wani irin daɗi ne haka za a haɗa wa zoɓo. Tana dai kallo duk maman Hanif ta haɗa ingredient ɗin. Za ta dafa zoɓon ta zuba cikin tukunya tare da zuba ruwa, ta kunna gas ta ɗaura a wuta. Wannan haɗin zoɓon na musamman ne. Bayan maman Hanif ta kammala haɗa zoɓon duk akan idanun Kairi, sai ta juya shi cikin ƙaton jug na yayi wanda Kairi bai taɓa ganin irinsa ba, ta saka a cikin firij. "Yauwa Kairi, yanzu sai ki ga yadda zan kwaɓa da samosa. Kin ga next time ke ce za ki kwaɓa." Cewa maman Hanif tana ɗauko kwanon da fulawa ɗin ke ciki. Ta ba Kairi ta ce ta tankaɗe, ita kuma sai ta ɗauko sauran abin buƙata. Bayan sun gama da kwaɓin samosa, sai maman Hanif ta saka Kairi gyaran kayan miyan da za ta yi stew da shi. A hankali suka gama rage duk wasu ayyuka masu wahala, har filling ɗin samosan duk maman Hanif ta kammala. Sai suka zauna daga gefe guda tana koya wa Kairi yadda ake naɗe samosan. Sosai Kairi ta saki jiki tana koyon komai cike da buɗewan ƙwaƙwalwa. Yayin da ita kuma maman Hanif ke ta murnan yadda Kairi ta yi saurin sakin jiki. Ga ta da zafin nama, alamun za ta ji daɗin wannan taya ta ayyuka sosai. Zuwa la'asar sun yi ayyukansu masu yawan gaske. Bayan sun yi sallah sai suka sake dawowa kicin ɗin. Kairi yana goye da Hanif da ya tashi yana taɓa rigima bayan ya ci abincinsa. Girki maman Hanif ɗin ta fara ɗaurawa, white rice za ta yi da stew, sai haɗin salad, wanda kayan haɗin salad ɗin ne ta nuna wa Kairiya yadda za ta wanke ta yayyanka. Ita kuma sai ta mai da hankali wajen ɗaura miya bayan ta ɗaura ruwan da za ta dama kunun tsamiya. Su ma aikinsu ne, suna aikin ne tana jan Kairi da hira tare da yi mata bayani akan girke-girke, don ita fannin da ta karanta kenan. Bayan kammala diploma ɗinta sai ta yi catering school a Kaduna. Wajen yayarta ta zauna a wajenta, amma su asalin 'yan Yola ne. Sun yi nisa a aikin da suke, baban Hanif ya yi sallama daga bakin ƙofan shigowa kicin ɗin. Maman Hanif ce ta amsa masa tana aje wuƙan hannunta ta isa inda yake don amsar ledan da ke hannunsa. "Sannu da zuwa, ina Isan ɗin take, baban Hanif?" Cewan maman Hanif ɗin idanunta a kan mijinta wanda shi kuma kaf attention ɗinsa yana ga kallon Kairiya wacce take tsaye tana yankan salad ɗinta. Kasancewan tana facing ƙofan shigowa ne, shi ya ba baban Hanif ɗin daman ƙare mata kallo, idanunsa face akan ƙirjinta da yake a cike yayin da yake ba maman Hanif ɗin amsa da faɗin: "Ga ta can ta tsaya a falo tana kallo. Kaji ne wannan, a yi farfesun su, ki ɗan saka Irish a ciki da green pepper kamar dai yadda kike min." Ya ƙare maganan yana sanya idanunsa cikin na matarsa. Bai kuma bari ta sake magana ba ya bar ƙofar kicin ɗin ya koma falo don kunna tashar Sunna TV ya kalli wa'azi. Su ko suka yi riya aikinsu suka ci gaba da yi, ita dai tana mamakin yawan girkunan da duk za a ci a yau ɗin. Cikin zuciyarta take jinjina wadata da arziki sun yi. In ban da wadata a ce girke-girke kala-kala haka, su suna neman abin da za su ci wataran ma su rasa. Ta yi saurin kada tunanin a cikin zuciyarta tana kammala yanka komai ta aje gefe guda. Ƙarfe 5:30, 6 saura suka kammala duk abin da ya dace. Saura dahuwan shinkafa ne kawai da soup ɗin ba su ƙarasa ba. Sai maman Hanif ɗin ta shiga zuzzuba komai a inda ya dace. Kairi na taya ta. Bayan sun kammala sai maman Hanif ɗin ta ce da Kairiya ta taya ta ta shirya komai zuwa falon baban Hanif ɗin da ke da ƙofar shiga ta waje da kuma ta cikin falon maman Hanif ɗin. Haka yasa duk kaiwa da komowan da suke tsakanin kicin zuwa falonsa duk akan idanunsa ne, yana kwance bisa doguwan kujera.
A falon Maman Hanif ɗin suke zuwa su wuce. 6 na yi Maman Hanif ta ɗibai wa Kairiya duk abin da suka yi, ta shirya mata cikin basket na ɗaukan abinci. Ta ce ta tafi da shi sa ci da su inna. Kairiya ta yi godiya, ta yi ma Maman Hanif sallama ta wuce gida. Da sallama ta shiga gidan nasu, tana jin tarin gajiya a tattare da ita. Hakan ya sa tana gama shiga tun a tsakar gida. Ta ajiye kwandon abincin tana zara hijab ɗin jikinta, ta zauna bisa tabarman da ta gani shimfiɗe a tsakar gidan. A fili ta furta, "Wash, wallahi na gaji da yawa." Inna da ke fitowa daga ɗaki bayan ta Malam Lawal ne shi ma, ta dubi Kairiya ta da kwandon abincin da ta shigo da shi tana faɗin, "Ummu, kin dawo? Sannu da gajiya, shi kuma wannan fa?" Ta ƙare maganan da nuna kwandon abincin tana tsare Kairiyan da idanu. Malam ya raɓa ce ya wuto yana mai zama kusa da Kairin, ta da sauraron amsar da Kairiyan za ta ba wa umman nata. "Inna, abinci ne da abubuwan da muka dafa duk ta zuba min ta ce in zo da shi a ci." Cewan Kairiya tana mai da dubanta ga malam. Ta gaida shi ya amsa cike da kulawa, inna kuma ta furta, "To shi kenan, Allah ya bada lada. Amma daga yau ba komi ne za ki dinga amso musu ba don kin taya ta an girka da ke ba. Da zaran kin ga kin kammala rage mata ayyukan da suka kamata, kawai ki yi ta wanki gida Kairi, ba na son saka rai da kwaɗayi akan kayan jama'a. Duk da dai na san hakan ba halinki ba ne, amma dai ki kiyaye." "To inna, ni ma ban tsaya don a bani komai ba. Kawai gani ne ta haɗa komi cikin nan ɗin, ashe ni za ta baiwa." Cewan Kairiya a sanyaye. Hakan ya sa malam dubanta yana faɗin, "Gaskiya innan ki ta faɗi. Mamana, ni ma ban goyi bayan ki dinga tsayawa kina amso musu komai ba. Kin gama taya ta ayyukan ki ta wanki gida abinki." Kairiya ta jinjina kai tana faɗin, "To malam, insha Allah zan yi hakan." Daga haka ta miƙe zuwa ɗaki tsab ta bar kwandon abincin nan tsakar gida, tunda dama a nan waje suke shan ruwa. Hijab ɗin jikinta kawai ta aje ta fito don taya innan su kammala ɗan abin da za su ci, wanda jalof ɗin shinkafa ce sai koko da innan ta dama, sai ko ganyen latas da innan ke kan yanka musu, da shi za su haɗa su ci shinkafan. Yankan ganyen Kairiya ta amsa, ta ƙarisa, suka zuba komai a inda ya dace kafin su fito su shirya abinci bisa ƙatuwar tabarman da suke haɗuwa a kai su yi buɗe bakinsu a nan tsakar gida. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba.
Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.